Duk wanda ya islamiyya ko yake sauran ɗaliban islamiyya ko waɗanda suke miƙewa karambanin nasihohi a masallatai, wannan hadisi haddatacce ne a ƙwaƙwalen kowa. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. To amma muna ɗaukan hadisin muna sa shi a cikin aiki da tunani irin wannan. Mun gano wannan da kyau ko? A ce kai wani sallanka yayi yawa, kana takurawa mutane, an baka aiki baka tsayawa kai, ka bari ka haɗa sallolin ka koma gida bayan isha ka haɗa su ka yi mana. Ka ga mutum ya haɗa azahar da la'asar, magariba da isha'i. Ba zagi, ba bakan magana, ba tsiwa, ba tawaye. Za a tsaya a yi maka bayani a matsayinka na jagora na shugaban ma'aikata. To amma kuma haƙƙin Allah madaukin sarki ba za a fasa yin shi a lokacin da Allah yake so ba. Domin ai zamanka a duniya akwai abin da Allah ya aje ka yi, shine cewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah bai halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mai. Yace ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Sai ka ce yalla bai, ka san ni ina ƙasanka kuma kai ne shugaban wajen nan. Sanda ka ɗauke ni aiki ka san ni musulmi ne, kuma duk wanda ya san musulmi ya san musulmi yana da lokutan sallah aƙalla guda 5 a yini. Sallah ɗaya nakan yi a gida kafin in zo ma'aikata, sallah guda 2 kuma bayan mun tashi zan yi. To salloli guda 2 suna tare ni a lokacin da kuma nake aiki. Minti 2, minti 3, minti 5 da zan tsaya in bauta ma Ubangiji na, wannan ne zai sa a ce in kasa yin aiki. Me ake tuhuma na kan shi? Ina ganin aikin da aka bani zan yi, ibadan da zan ma mahalicci na kuma zan yi. Laifi ne a addini na ni in haɗa waɗannan salloli in yi su da daddare don lokacin su ya wuce. Ka tsaya ka mai bayani cikin kalmomi kyawawa. In ya ce bai yadda ba, sai ka je mai aikin shi. Mun gano wannan da kyau ko? Inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Allah zai azurta ka inda gaske da kyakkyawan manufa, kuma ba tsiwanka da rashin kan gado da rashin iya magana ya kai ka zuwa ga rasa aikin ba. Allah zai sama hannu.